Al'ummar da aka halaka su halaka ta azaba, su kuma domin sun aikata aiki mummuna ne. Idan Allah ya so zai jinkirta musu, ko da ya jinkirta musu ba za su tsira daga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. To shi yasa waɗannan mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, to su kuma Allah halaka su yayi. Wace irin halaka? Allah ce falan ma ja'a amruna, da al'amarin mu ya zo na azaba, Allah ce ja'alna, sai muka sanya aliyaha, samanta ta koma safilaha, ita ce kasanta. Kenan muka ɗauki garin sai muka juya shi, muka kife shi kamar yadda ake kife kwano idan aka ɗaga shi a kife shi, ko kuma a ɗauki murfi a kife. Malaman tafsiri suke cewa mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam shi ne ya ɗauki fuka-fukansa ya cicciɓo ita ƙasar, kan nan ya ɗaga ta sai da ta kasance a can sama ana jin kukan kaji da kuma kukan dabbobi da kuma munsharin wasu mutane. Kenan duk wannan ɗaga ta da aka yi har ta kai can ƙololuwa ba su ma san an ɗaga su ba. Wannan zai nuna maka al'amari na Allah sai shi, amma halaka ce za ta biyo baya. Lokacin da aka kai wannan gacin sai aka juyo su. Allah tabaraka wa ta'ala ce sai aka juya ta. Da aka juya ta, Allah ce wa amtarna alaiha, sai kuma muka dinka yi mata ruwa na hijaratan, na wasu irin duwar wuta. Wasu suka ce su ne aka yi wa ruwan duwar watsin, wasu malaman tafsiri suka ce ba su aka yi wa ruwan duwar watsin ba, domin Allah da ya tashi halaka mutanen Annabi Lutu duk inda suke a duniya sai da Allah ya halaka su. Kenan akwai waɗanda aka cicciɓi garin kamar su Sundama sai aka kifar da ita. Akwai kuma wasu al'ummunsu da suke kan harkokinsu na kasuwanci, wani ya tafi wancan garin, wani ya tafi wancan garin. To su ne kuma aka dinka bin su da irin wannan duwar watsin ana halaka su da ita, sai da aka waye gari ba mutum guda a garin da ya tsira. Fa hal tara lahum min baqiya, babu wanda ya wanzu a ciki. Daga Annabi Lut alaihi salatu wassalam sai kuma 'ya'yansa mata guda biyu, matarsa ita ma Allah tabaraka wa ta'ala ya halaka ta. Wannan duwar watsu Allah yake gaya mana cewa min sijilin, daga sijil. Wasu suka ce menene ma'anar sijil? Sijil, wasu malamai suke cewa ma'anar sijil shine yumɓu ne wanda yake haɗe da ruwa, wanda za a zo a kwaɓa shi ya yi ƙauri, ya yi ƙarfi, kan nan ta hajjara sai ya koma kamar dutse. Domin a cikin suratul Zariyati Allah mana bayani cewar abin da aka yi musu ruwansa a tsin shine misali wani irin dutse ne amma min tsinin, wanda yake shi kuma na turɓaya, na taɓo, na yumɓu mutum.